Bismillahir Rahmanir Rahim. Tirren gini tirren zane. Kashi na 13. Kowa ran shi a dagule yake, sam babu daɗi gidan. Dan abu ne da ba su saba yin sa ba, sa'in sa ko faɗa ba. Wannan karan kuma an samu saboda wasu bare. Amma wannan Firdausi an yi munafuka annamimiya wallahi, kuma sai na ci ubanta. Allah ya kama ita. Haba, wannan ai cin amana ne. Waye bai san soyayyar Himu da Dija ba? Ita kanta ai shaida ce, tunda ita ce mafi kusa da Khadija. Ni wallahi ta ban mamaki kuma ta sa na ji tsoron duniyar ma baki ɗayanta, in ji Gwaggo Fatun. Yaya, ni ba ni ma da ta cewa sai dai in taya su da addu'a Allah ya yi musu zaɓi mafi alkhairi, in ji Gwaggo Rabi. Wallahi inna na sani kuma ina ji a jikina sai yayi Himu ya aure ni. Kin san ko irin shirin da muka yi ni da Umaru? Ai kawai ki yarda da ni kamar yadda an yi an gama ne, in ji Firdausi. Wallahi kin burge ni, ni da ma na jima ina miki kwaɗayin shiga gidan nan ko don ki ƙara kankaro wa kanki da ma mu kanmu iyayenki da ƴan uwanki mutunci, domin kuwa wannan ahali suna ɗaya daga cikin manya-manyan ahali masu kyakkyawan nasaba da mutunci na garin nan. Kawai dai kin san zaki sha da habaici, wataƙila har da masu zagin ki ma da mu kanki, wataƙila har da masu miki kallon maci amana, munafuka kuma annamimiya. Wannan fa inna baya gabana, zagin mutane ba, wallahi ko ɗar damuwa ta ɗaya. Yayi Iro na san baya so na kuma baya son kasancewa da ni, ni kuma duniyar nan ba ni da abin da nake so da ƙauna sama da shi. Ko da kuwa gunduwa gunduwa zai yi da ni, in an kai ni zan yarda, zan haƙura muddin zai zauna da ni. Ki ƙara komawa wannan wurin a mallaka miki shi a tafin hannunki, ko don ma ya nuna wa duniya son da yake yi miki, ko kya samu sassauci daga idon duniya su yi miki wani irin kallo na daban. Ki sa a gwara kan shi shi da Khadija har a yi bikin ku a gama lafiya. Ki tare ki samu kan shi ko ƙwaya ɗaya ne ki haifa masa, kina haihuwa kin gama da shi, wallahi dole ya zauna da ke. Inna, ni kaɗai na san tanadin da na yi masa da duk wanda zai min cikas gaba ɗaya na sa a ƙulle min bakunan su don kar wanda ya tanka min a cikin su har a yi bikin a gama. Ni dai burina kawai in shiga gidan faƙat. Shikenan sai ki je ki kuma tattaunawa da Umaru, ni zan ƙara miki da wasu dabarun. Ko da muka dawo ƙofar gida muka tarar da Umaru a tsaye yana jiran mu. Ko da yayi Himu ya gan shi haɗe ransa yayi, ya kalle ni sannan ya ce min in shiga cikin gida. Da sauri Umar ya gyara tsayuwarsa ya ce, ba ka isa ka hana ta tsayawa da ni ba, don kuwa magana ta kai gaban manya. Ƙwaƙwalwar Ibrahim ta yi wani irin ba da spark na kalmar magana ta je gaban manya. Me hakan ke nufi? Me wannan ɗan rainin wayan ɗin ke nufi? Ni kaina sai da na ji wani irin sarawa da kaina yayi jin abin da ya faɗa, take gabana ya ci gaba da faɗuwa yana ba da dam dam. Wallahi idan baki tafi daga nan ba sai na mare ki. Yayi Himu ya faɗa da gudu na shiga ciki. Umar, kwanaki na yi maka kashedi kan Khadija, baka ji ba ko? To ina so ka sani wannan ce rana ta ƙarshe da zan kuma ganin ka kusa da ita. Idan ba haka ba, in ba haka ba fa me za ka yi Iro? In ba haka ba me? Ka kuma gani ka gani. Zai shiga ciki ya saurin damƙo rigar Iro, nan da nan faɗa ya kaure tsakaninsu, suka ba wa hammatarsu iska. Allah ne ya kawo su baffan suka raba wannan faɗa. Ita kuwa shigar ta gida da gudu ke da wuya ta saki kuka mai cin rai. Sai da jin abin da iyayenta ke faɗa ya sa ta sakin ƙara ta zube a gurin sumammiya. Da taimakon Allah aka samu Khadija ta farfaɗo daga suman da ta yi. Buɗe idanuwan take da wuya ta ga iyayenta a gefen tare da masoyinta yayanta Himu, bata ga Firdausu ba kuma ba ta son ta kuma ganin ta a idanuwanta. Wani irin haushi da kishin take damunta. Haba Khadija, me yasa zaki ɗora wa kanki damuwa? Ki yi haƙuri ki yarda da wannan a matsayin ƙaddarar ki. Ki yarda haka Allah ya rubuta muku. Ku yi haƙuri, mun yi muku gaggawa, mun san. Dakatar da Baffan Ibrahim ya idanuwansa jajar dan ɓacin rai kuka yake so yayi ya kasa yin kuka. Kawai idon sake masa suya, ji yayi kamar ma ya fita daga gidan ya gudu. Baffa, ni da ku sani ba zan auri wata bayan Khadija ba, kun fi kowa sanin yadda na tsani wannan yarinyar. Ko a da ba son tarayyar ta da Khadija tuna nake yi ba, dan ba yadda zan yi ne, wallahi sai ta gane cewa ni tace tana so, sai na kakkarya ta wallahi za ta gane ba ta da wayo. Baffa Abba cikin fushi da faɗan da yake dannewa ya zabura ya kifa masa mari. Don ubanka ni zaka daka? Ni da ubanka mu ne zaka daka? Mu muka haɗa kuma sai an yi, sai dai idan an yi da kai da ita ɗin a kawo min gawar ku. Na yarda in yi zaman makokin ku. Zan sa a raina daman ban taɓa haihuwar ba. Wallahi duk wanda ya kunyata ni a idon duniya, Allah ya isa ban yafe ba. Wannan kalmar ta Allah ya isa da Baffa Abban yayi ita ce ma ta sanya wannan magana ta yi sanyi. Gidan nan haka ya koma tamkar gidan makoki ba gidan biki ba. Kowa jikinsa a mace yake, san babu walwala a cikin gidan. Tunda abin ya faru ba mu kuma saka Firdausa a idonmu ba har aka yi komai na bikinta.
Ta daina zuwa, ta daina bari a ganta saboda ta san bata kyauta wa Khadija ba. Kullum sai Umaru ya zo, kullum Khadija bata fita wurinsa. Haka zai zo ya koma bayan ya gama tsayuwarsa, kuma babu wanda yake tursasa ta a cikin iyayenta, matansu ko mazansu, ba su san me ake ciki ba. Haka ma a ɓangaren Firdausi, Himu bai taɓa zuwa ba, ƙarshe ma komawa Kano yayi ba a jin ɗuriyarsa. Ana tsaka da wannan takaddama ne Firdausi ta yi shiri na musamman, shiri sosai don ganin cikar burinta. Duk wannan tsawon lokacin da ake kwatancen ƙawancensu da Khadija, ba don ƙawancen take yi ba, sai don tana da wani mummunan ƙuduri a kanta. Ba wai yanzu ne fa ake kishin nan ba, a'a. Kishin nan ya fara ne tun suna yara, kuma babu wanda ya ja wannan kishin sai son zuciya da mugunta irin na Firdausi. Ko da suka ga ba sa kula su, sai suka yi shiri suka je wani ƙauye can kamar yadda labari ya zo mana daga baya. Nan kuwa wani ya gansu a gun wani malami, shi ya aikin da ya karkato da hankulansu zuwa gare su har aka yi auren. Sai dai an ce daman shi komai lokaci ne, ko da Firdaus ta haifi Aliyu lokacin asiri ya saki jikin Himu da Khadija, sai dai kawai ta ci darajar Aliyu ne ya ci gaba da zama da ita, kuma ya yi haƙurin ci gaba da zama da ita saboda alƙawarin da ya yi wa mai sunan Aliyu Baffa Abba. Haka aka yi ta rayuwa babu zaman lafiya tsakanin ahalin biyu. Bayan shekaru 4 ko 5 Allah ya ba wa Khadija rabon raudata. Wannan shine gaskiyar kishin iyayenku. Kowa jikinsa ya yi sanyi a gurin, kuma 'ya'yan Firdausi suka ji wata iriyar kunya ta lulluɓe su sosai. Ba su san haka abin yake ba. Su a tunaninsu kawai irin kishin nan ne da ake yi, ummarsu ce ake so a yi wa ƙwacen miji, ashe ummarsu ce ta yi snatching ɗin. Ni yanzu abin da ya sa na kirawo ku nan abu guda ne, ke Firdausi, zan miki 'yar nasiha ba don wai Khadija 'yata bace ba, sai don ki yi wa kanki karatun ta natsu, ma'ana ki san me yake yi miki ciwo, ki daina wannan haukan. Kina zubar da kimarki da mutuncinki a idanun duniya da kuma 'ya'yanki da mijinki har ma da abokiyar zaman taki. Ki kiyayi duniya, ki sauke wannan makaman yaƙin naki. Kina ta wasu abubuwa wai ke wadda aka cuta. Na ji haushin haukar da kika yi da Khadija ta mutu fa. Wallahi da Khadija ta mutu sai kin gane baki da gata a garin nan. Da kin san cewa ke ɗin ba kowa bace ba. Duk waɗannan da kike gani kina tunƙaho ƴaƴanki ne. Wallahi duk sai sun yi bankwana da ke. Dan sai na sa an ɗaure ki kuma har sai na ga igiya ta yi rara a wuyanki. Ki mai da hankalinki kamar yadda ƴar uwata ta faɗa miki, ki nemi yafiyar Khadija ki koma ɗakin ki, shine maslahar ki. Yanzu in ko ba za ki nemi afuwa kan abin da kika aikata ba, wallahi al'azim sai kin koma gidan ubanki. Ban faɗa haka don in tozarta ki ba ko in shigar wa ƴata ba, a'a, sai don ki san cewa baki kyauta ba, kuma ko nan gaba in zaki aikata haka zaki tuna da wannan ranar da kika ba da haƙuri wa kishiyarki Khadija. Yanzu hukunci yana wurinki, ba da haƙuri ko komawa gidan ubanki, Gwaggo Rabi ta faɗa. Tunda Firdaus ta zo duniya bata taɓa jin muzanci irin na yau ba, bata taɓa jin ta ƙasƙanta ba irin na yau a gaban 'ya'yanta. Ba ta da wani kataɓus illa ta ba da haƙurin, sai dai ta sani tsakaninta da su sai ramuwa, ba za ta bar su ba wallahi. Na yarda zan ba wa Khadija haƙuri. Guntun hawaye ya zubo mata na baƙin ciki. A ranar suka je asibitin, har cikin ɗakin ta shiga a gaban mijinta da su Gwaggo. Ta haɗa hannayenta biyu kanta a ƙasa, hawaye na bin fuskarta. Ta ba wa Khadija haƙuri. Khadija ta yi murmushin da ta saba ta ce, na yafe miki Firdausi, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amin su Abba suka amsa. Kwana biyu dai kunnen kowa shiru a gidan. Ba wani tashin tashina ko rikici, hatta su Amira sun tafi tare da umarnin Abban. Ya yi mata alƙawarin zuwa gidansu da kansa wajen mahaifinta, saboda haka ta ba shi lambar wayarta da adireshin su. Da haka suka rabu da junansu har ta gama zaman bata haɗu da Aliyu ba, sannan kuma babu wanda ya san me suka kitsa da Umma, daga Allah sai su. Satar da guda a gidan kakanninta babu abin da ke damunta sai kishin Aliyunta. Tunda ta ga Amira hankalinta ya tashi, ta sha jin yana waya da Amiran nan ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba. Yau idan aurenta zai yi yaya za ta ji? Wannan tunanin kawai na sa mata hawan jini. Aliyu kuwa duk ya firirice ya yi rama. Rashin Rauda ba ƙaramin ɗaga masa hankali yake yi ba. Ya kasa sabawa da rashin ta a kusa da shi. Ga kiran da Abban ya masa yana tambayar sa alaƙarsa da Amira. Ya so yi masa ƙarya amma Abban ya gargaɗe sa kan kada ya sake yi masa ƙarya. Ya riga da ya yi magana da Amira. Aliyu, ka bani kunya kuma ka bani mamaki. Ban ji haushi dan kana soyayya da wata ba bayan Rauda ba. Kai namiji ne, za ka iya yin soyayya har ka auri huɗu ma. Amma me ya sanya sai ka ɓata rayuwar 'yar mutane kuma ka ce ba za ka aure ta ba? Ai wannan ma ba zai yiwu ba. Ka san baka biyo hanyar Allah ba. Ka ɓata masa 'ya, dole ka aure ta koda ko ba ka son nata. Abba, wallahi ba da sani na ba ne. Sharri ce mai ita ce ta. Ya ma kasa yin magana saboda kuka da ya taho masa. Ba zai taɓa manta wannan ranar ba da Amira ta rinjaye shi ba har suka aikata saɓon Allah ba. Ba halinsa ba ne. Ba halinsa ba ne ba, ƙaddara ce kuma da tugun ƴa mace. Aliyu, abin da ya sanya na kira ka daga ni sai kai ɗaya ne. Aliyu, za mu je nema maka auren wannan yarinyar Amira. Saboda haka ka kasance cikin shiri.
Za ka yi aure ba da jimawa ba. Jiya kamar an doka mashi guduma, kamar ba a duniyar yake ba ma. Da ƙyar ya haɗi yawo ya ce, Abba, kuskure ne na yi ba da sani na ba. Abba, ka yi min rai, ka bar wannan maganar. Ba zan iya yi wa Rauda haka ba. Kuma wannan abin ya faru ne lokacin da ta yi aure tana gidan wannan yaron. Abba, yaushe ne auren da zan ƙara wa kaina nauyi? Ni ba na son ta kawai. Aliyu, face it kawai. Ka jawo ɗaya daga cikin illolin zina kenan. Za ka aure ta kuma za ka zauna da ita. Abba, ba zan iya yin adalci ba, kai ka sani. Za ka koya, za kuma ka yi, kuma dole ka yi auren nan don abin da za ta haifa maka. Da sauri ya ɗaga kansa sama ya ce, Abba, ciki, cikin wa? Ƙarya take yi Abba, ka auna wannan magana. Abba, we did it once. Kuma yanzu aƙalla za mu yi wata 4 ba mu haɗu da juna ba. Ta ya za ta yi ciki? Kuma me yasa cikin bai fito ba? Ko ta ina bata kama da mai ciki Abba. Kar ka yanke hukunci cikin gaggawa, ka yi bincike don Allah. Shi kanshi Abba sai da ya ji maganar ta duke sa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, Aliyu, abu ɗaya zan ce maka, ka yi ta addu'a. Za mu yi bincike ni da kai, amma hakan ba zai yiwu ba sai da haɗin kanka, ma'ana ka jawo yarinyar a jikinka har ka gano me take shirin yi. In har kana da gaskiya zan goyi da bayanka, amma in har tana da cikin to ba ka da ja, dole sai ka aure ta. Wannan abu da muka shirya daga ni sai kai ne, ban yarda wani ya ji ba sai mun gama gano bakin zaren tukunna. Insha Allahu Abba, na gode da ka yarda da ni, sannan ka yi haƙuri akan abin da na yi. Wallahi tsautsayi ne da sharrin shaiɗan. Allah ya yafe mana. Amin. Zabura ya tashi da sauri ya zarki ɗin motar shi ya fita da ɗan gudu-gudu. Hanyar Zaria ya ɗauka, bai tsaya ko ina ba sai a cikin makarantar su inda suka saba haɗuwa. Nan ya fakin ya ɗauko wayarsa ya latsa numbers ɗinta. Amira na zaune daga ita sai 'yar shimi da ƙaramin short, gashin nan a baje, tana ɗana wayarta kamar a cikin mafarki ta kai kiran Aliyu. Wani irin daɗi ne ya ratsa mata ƙwaƙwalwarta. Na sani za ka zo, dole ka zo, ko baka zo don komai ba za ka zo don ƙullin da na yi maka. Murmushi ta saki ta gyara zamanta a karo na biyu har ta kuma tsinkewa. Da ƙarshe dai a karo na huɗu ta ɗaga kiran cike da yanga da yauƙi. Hello, ki fito, ina so mu yi magana da ke. Ina inda muka saba haɗuwa a makaranta. Dariya ta sannan ta ce okay. Yana kashewa ta saki ihun murna sannan ta tafa hannayenta guda biyu ta ce a fili, Sosun Aliyu Ibrahim, gaskiya na cire tuta. A baya kawai ta tsira bayan ta fesa turare ta shafa powder. Ta ɗauki flat ɗin takalminta ta yi waje bayan ta kulle ɗakin saboda Ayan ba ta nan, ta je unguwa. Ƙananun kaya ne a jikinsa, ya yi mata mugun kyau. Duk da ya rame amma kyansa bai ɓoyi ba. Jingine yake a jikin motarsa yana kallon ƙasa, tunani kawai yake yi akan rayuwar shi da Rauda. Idan ta ji wannan maganar ai ya kaɗe har ganyensa, don wallahi ba za ta kula shi ba. Iya wannan tunanin ma in yayi yana sa shi ya ji ƙirjinsa na dokawa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amira. Aliyun Amira dai. Ta faɗa tana murmushi. Har wani lilo jikinta yake don daɗin ganin Aliyu saboda ya zo ganin ta. Mu samu guri mu zauna, ina son za mu yi muhimmiyar magana da ke saboda yau nake so na juya na koma gida. Okay, mu je. Zaman su ke da wuya ya gyara zaman shi ya fuskance ta. Amira, ban san me yasa kika yi min haka ba. Ke kin sani ina da mata kuma ina son ta, kuma ba zan iya haɗa ta da wata ba saboda kwatankwacin kalmar adalci ma a tsakaninku. Ba zan iya ba saboda son ta a jini na yake. Son ta ya gama shiga ko ina da ina na jikina. Wallahi Amira, ba zan iya auren ki ba. Kin sani na sani abin da ya shiga tsakaninmu kuskure ne, sharrin sheɗan ne, kuma sau ɗaya ne ba mu kuma ba. Tsaya Aliyu, wai dama ka zo ne don ka gaya min maganganun nan? Ni fa na ɗauka ka zo ka sanar min da zancen aurenmu ne. Ta yaya za ka ɓata min rayuwa kuma ka ce gobe ba za ka aure ni ba? A ina ake yin haka? Wallahi ba zan rusuna ba sai ka aure ni. Ban ce dole ka so ni yadda kake son matarka ba. Ni ina son ka kuma na ji na gani zan zauna da kai. Ko ma a ina ne, ko da kuwa a daji ne. Babu gida gaba babu gida baya. Amira, ki gane mana, ba na son ki, ba zan iya auren ki ba. Aliyu, to ya kake so a yi da wannan abin da ka ƙunsa min? Ta faɗa tana nuna cikinta. Na sani kin sani ƙarya kike yi, ba ki da wani ciki. Amma tunda kin ce haka kuma kin gani kina son asirin mu ya tona a idon duniya, shikenan. Watan cikin nawa? Da barbarcewa ta jikinta ya sanyi, bata ma san me za ta ce ba. Kawai sai ta bige da borin kunya ta ce, kamar ya, ni ban je na yi scanning ba tukunna. Dariya irin dariyar nan da ake kira ta renin wayo. Ya tashi tsaye ya gyara tsayuwar shi ya bi ta da wani irin kallo ya ce, shikenan Amira, za mu yi waya da ke. Tunda kin ce wasan kike so mu yi, za mu yi. Na ji kina da ciki kuma na ji nawa ne. Na ji zan je gidanku kuma iyayena ma za su je gidanku, za mu san yadda za mu yi. Ki shirya tarban mu, ni da dangina muna nan zuwa. Duk da ta tsorata da abin da ya faɗa da kuma yanayinsa, hakan bai hana ta jin daɗin abin da ya faɗa ba. Na gode Aliyu da ka yarda za ka kasance da ni a cikin rayuwata. Na gode. Zan yi wa momi na magana, za ta faɗa wa Abba na, in ya dawo zan gaya maka, sai ku je da maganar ko? Allah ya kai mu.
Ba za ka tsaya in yi maka girki ba? A'a, na gode matata. Matata ta yi min ai. Daga haka ya tafi gurin motarsa. To ma saurare, a nan za mu dakata, amma Amira fa Allah ya sa kan kurma ƙaiƙayi koma kan.